يحفظ قرآني عسى يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي ويرتقي بياني. يا رب يا رحمن، يا رب يا منان، وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka na Afirka TV 3 don ci gaba da shirinmu na ya za ka yi ka haddace Alƙur'ani ko ya za ki ki haddace Alƙur'ani. Kamar yadda ya gabata a shirinmu wancan, mun ambaci wato wasu hanyoyi ta yadda mutum ya kamata ya bi yayin neman hadda. To insha Allahu a yanzu ma za mu ci gaba da ambaton wannan hanyoyi ɗin a gurgudan fahimta. Na farko, na daga cikin hanyoyin da ya kamata mai neman hadda ya bi shine idan mutum zai yi hadda ne da ainihin wato Alƙur'ani, ma'ana mushaf, to ya yi riƙo da ƙur'ani guda ɗaya. Ma'ana kada yau lokacin da ka zo hadda ka ɗau wannan Alƙur'ani ɗin, gobe ka ɗau wani, jibi ka ɗau wani. Saboda wani Alƙur'ani ɗin zaka ga aya takan fara a farkon shafi, sannan kuma shafin yana ƙarewa ta yadda ayar ta ƙare. Wani ƙur'anin kuma akan fara wata ayar a wani shafi, sannan sai ta ƙare a wani shafin. Wani ƙur'anin zaka ga idan da zaka ɗauke shi, zaka ga ayoyin da suke ciki, da zaka ɗau kuma wani ƙur'anin zaka ga wato safaha ɗaya da rabi ce, fefa ɗaya da rabi, amma a wani ƙur'anin zaka ga fefa guda ɗaya ce. To duk yadda dai ya kasance, mutum ana so yayin neman hadda ko yayin haddace Alƙur'ani ya yi amfani inda ƙur'ani zai yi, ya yi amfani da ƙur'ani ɗaya, kuma an fi so ya ainihin ɗauki ƙur'anin da yake farawa da aya tana farawa a farkon fefa, wato safaha, sannan kuma ƙarshen fefar aya tana ƙarewa. Ma'ana sai ya zama ba tadakhuli, ba wata ayar ba ta shiga wata safahar, ko kuma na'am wata safaha dai ba ta shiga, ko aya ba ta shiga wata fefa ɗin. Sannan na daga ciki, idan mutum zai yi karatu, zai yi hadda da allo, wanda wannan shine ya fi yawa a ariyar mu ko kuma yankin mu, wanda kuma kowace tana da kyau, amma haddar ma da wasu malamai suke ga tafi ruƙuwa ko kuma tafi sauri hadda da allo, amma kuma ya danganta da mai haddacewa. Za ka ga wasu sun haddace da ƙur'ani ɗin, amma kuma za ka samu haddasu tana da ƙwari fiye ma da wanda ya haddace wato da allo ɗin. To idan allo ne, shi fa'idarsa na farko, yayin da shi mai karatu ko mai neman hadda yake so ya rubuta, tun a wannan rubutu ɗin za ka ga zai fara fahimtar me yake rubutawa, ma'ana zai fara riƙe ayoyin da yake rubutawa, wanda rubutu yana da kaso mai tsoka wajen haddace abu. Ma'ana inda za ka rubuta abu, ko da za ka manta wannan abun, za ka tuna ai ga yadda na rubuta. To wannan yana da fa'ida. Sannan idan mutum ya zo rubutu, za ka ga idan ya rubuta ba kuma shi da wani ƙur'ani a gefensa wanda zai kuma ci gaba da karantawa. Ma'ana inda ƙur'ani ne, in kai ta karanta safaha ɗaya ka ji ka gaji, kuma sai ka ga kuma an buɗe wata safaha, sai kuma a buɗe wata, sai ko nan sai ya zama ka bar inda kake ka kuma tafi wani waje. Amma in allo ne, mai allon nan da ya sa a gaba, babu wani allo kusa da shi kuma babu wani ƙur'ani, to shi zai yi ta karantawa. To ala ayi halin, kowanne dai ana yi, kuma muna roƙo kowanne kai Allah ya sanya maka albarka ciki. Abinda dai ake so, in da safaha za ka yi wato da ƙur'ani, to mutum ya wato ɗayanta Alƙur'ani wajen yin hadda ɗin, kada ya rarraba Alƙur'ani, gobe ya ɗau wannan, jibi ya ɗau wannan, kamar yadda mai allo ya haye wannan wato gaba ta yadda shi in ya rubuta ba ruwansa da kuma a ƙur'ani a wajensa, ta yadda zai iya barin inda yake ya karanta wani waje. To wannan yana daga cikin hanyar da in mutum ya bi, in Allah yadda zai samu hadda wato cikin ƙaramin lokaci, kuma zai samu hadda mai inganci.
Na daga cikin wato hanya da za ta taimaka wajen haddace Alƙur'ani shine kyautata karatun a wajen malaman karatu. Ma'ana kai da za ka yi Ƙur'ani, za ka haddace Alƙur'ani, to kada iya haɗa baƙinka ya sa kuma ka ɗawa Alƙur'ani kana karantawa da ka, ba a yin haka. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mala'ika Jibril ya koyar da shi. Dan wannan wani sa'in in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaggawa wajen karɓar Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu, kada ka yi gaggawa tun kafin a ainihin saukar maka da shi ya manzon Allah. Sannan yakan yi gaggawa, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato kawo a cikin suratul qiyama ta yadda Allah yake cewa inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Ma'ana wannan yana nuna manzon Allah ma yana da malami wanda yake karanta masa Alƙur'ani, to ina gani ko kai? Saboda haka haɗa baƙinka ba zai kuma baka dama ka je ka karanta Alƙur'ani ka haddace ba. Ana so ka samu malami wanda yake ya san Alƙur'ani ɗin ya karantar da kai, sai ya zama in ya karantar da kai ka karanta Ƙur'ani cikin tabbas. Amma wanda yake haɗa baƙi zai iya barin wani abu da ya kamata ya faɗa, saboda haɗa baƙinsa bai kai ya san wannan abin da ya bari ba. To saboda haka ya kamata mai neman hadda ya nemi malami kuma mutuƙin wanda yake ya san Alƙur'ani ɗin ya koyar da shi. Wannan yana daga cikin hanyoyi da za ta taimaka wa mai neman hadda ya samu hadda Alƙur'ani mai girma. Sannan na daga ciki shine wato dunƙule tsakanin aya da aya. Ma'ana lokacin da ka zo misali alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, misali lokacin da ka gama wancan allon naka ko waccan fefar taka, to idan kana so ka dunƙule ka yi linkin tsakanin waccan fefar da wannan, akan so ka maimaita su. Ma'ana da wannan safa za ta ƙare da alhamdulillahi rabbil alamin, ta biyu ta fara da arrahmanir rahim, to in ka zo sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sai ya zama ka ɗaure tsakaninsu ta yadda ko da kana tilawa in ka zo kana gama can waccan safahar ko kana gama wancan allon, to allonka na gaba dama bakinka ya saba da faɗar wannan ayar, to sai ka ga ka shiga allo na biyu ko kin shiga safaha ta biyu ko ka shiga safaha ta biyu. Wannan yana daga cikin abin da zai taimakawa. Da rashin haka ɗin wani sa'in yakan janyo mai karatu ya zo ya gama allonsa lafiya ko ya gama fefarsa lafiya, kuma sai ya yi turus ya tsaya, sai kuma sai an ba shi fefa ta gaba ko sai an ba shi sura ta gaba. To ko shakka babu yayin hadda linkin tsakanin aya da aya ko sura da sura ko allo da allo ko safaha da safaha yana taimakawa mai neman hadda ya zama haddasa ta yi ƙwari, ya zama ya riƙe daga wannan sai wannan. Allah ya sa mu dace. Sannan na daga ciki wato a maimaita Alƙur'ani ɗin. Lokacin da ka zo za ka karanta Alƙur'ani ko za ka haddace wata sura ko za ki haddace, idan mutum ya zo yana karanta Alƙur'ani, misali in allo ne ko ƙur'ani ne, ya karanta ɗaya, biyu, uku, ya ji ya masa laushi, to ba zai fara hadda ba ne. Abin da aka fi so ya yi ta maimaitawa, ya yi ta maimaitawa har harshensa ya saba da faɗar wannan ayoyin, ya saba da faɗar wannan ƙur'ani ɗin, sannan kuma sai kuma ya haddace. Duk da dai akwai 'yan biyuwa, akwai wasu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa su in suna karantawa ɗin shikenan, kuma yawan karatun nasu kuma shine haddata su. Kowa da irin yadda Allah ya halicce shi. Wani idan ya zo yana ta karantawa, yana ta karantawa, shikenan shi ya yi haddar kenan. Wani kuma sai ya yi ta karantawa kuma sai ya zo ya fara shirya su, ya karanta wannan aya ya haddace, ya kuma karanta ta gaba da ita ya haddace, sai ya jera su. To ya danganta da shi wannan makaranci. Amma abin da aka fi so, ko a wane dangi ma kake, wato ko a wane kaso kake, ka yi ta maimaitawa, ka yi ta maimaitawa, ta yi laushi a bakinka. Saboda hatsarin da yake ciki shine idan baka karanta Ƙur'ani yadda ya kamata ba, ya yi laushi a bakinka, to gudunsa yana sauƙi gare ka. Sannan kuma za ka ga kana karanta Ƙur'anin kana ta turus, kana ta tsayawa, kana ta wato tuntsirawa, saboda harshen ka dama bai riga ya saba yadda ya kamata ba. Amma in kana ta karantawa, kana ta maimaitawa, kana ta maimaitawa, to ko shakka babu zai yi laushi, sannan kuma zai zauna ta yadda ko da Allah ya kawo wani yanayi an ɗan jima ba a yi karatu ba, wannan karatun yana nan. Amma duk wanda ya haddasa ko ya hadda buru-buru, wato ma'ana sama-sama, To za ka ga ana ɗan samun wani canjin yanayi na baya karatu, shikenan shi ma karatu sai ya yi nasa waje. Sai a nemi Ƙur'ani ko a nemi surar da aka haddace a rasa. To ko shakka babu ka ga baka yi wa kanka gata ba, ta yadda baka yi kyakkyawar hadda ba tun a farkon al'amari. Sannan maimaitawa yakan janyo hadda ta yi ƙarfi. Malaminmu yana ba da misali kan cewa Ƙur'ani fa ga wanda yake so ya haddace kamar gini ne mutum yake so yi. Wanda yake so ya yi gini ba zai sa inci 6 a ƙasa ba, sannan kuma ya ɗora inci 9 a kansa, kaga zai ruguje. Ma'ana haddar da za ka yi kamar gini ne, idan ka tsaya ka maimaita ka maimaita ta ruƙu, to ko da ka ƙara to tana nan. Amma idan ka yi hadda sama-sama, ka yi je kana yi ki, to ko da za ka ƙara ita kuma wannan wacce kai ta yi gabanta, sai ya zama mutum ya samu damuwa. Ƙarshen ta sai ya ce tun da ma Ƙur'anin dama ba wajibi ba ne, shi kenan sai ya kama hanyarsa. To ko shakka babu yin hadda mai ƙarfi a karan farko ko yawan karantawa a karan farko yana kawo hadda mai ƙarfi. Hadda mai ƙarfi takan kawo mutum ya haƙura ya haddace Alƙur'ani, saboda ko da zai haddace in ya zo na gaba dama ta baya tana nan, amma in bai yi da ƙarfi ba za ta iya guduwa. Allah ya kiyaye mu. Sannan na daga cikin ladabi na karanta Alƙur'ani ɗin shine mutum ya sama wa kansa tsari, shine a rana misali ka ɗau izo goma goma kana karanta su. Ka sani duk wannan izo 10 ko duk wata rana duk yadda za a yi sai kai wannan izo 10. In izo 10 ka ɗauka. Malaminmu yana ba da misali, yana ga izo 10 ma tafi, wato ta yi kaɗan. Ma'ana ya kamata saboda Ƙur'ani idan haddasa ta yi yawa ga mai karanta shi, akan so ya yi ta maimaitawa, saboda kamar gona ce dole sai da kewaya. Idan wani waje ya jima ba a karanta shi ba, to za ka ga ya fara samun matsala, zai fara guduwa ko shakku ya shigo. Amma idan kana yawanta karantawa, ma'ana ka lazamta wa kanka a duk rana sai ka yi izo 10 ko izo 20 ko kuma ka bi ma haddata ka, to za ka ga mutum zai samu hadda mai ƙarfin gaske. Saboda me? Saboda kullum yana me? Yana bi. Amma idan ka bar gun da ka haddace sati 1, 2, 3, to ko da za ka zo sai ka ga kuma dama ka samu wata ayar wacce tana da kama da wata a gaba. Sai wannan wacce ka yi sabuwa tunda ita ce baka jima da barinta ba, sai tana ɗaukar ka, sai ka manta da wacce. To saboda haka iltizami, wato mutum ya wajabta wa kansa wani adadi da zai na karantawa kullum, ya zama duk yadda za a yi sai ka karanta shi, yana janyo mutum ya samu haddar Alƙur'ani a ƙaramin lokaci kuma hadda mai inganci. Allah ya sa mu dace kuma mu yi riƙo da wannan al'amura. Na daga ciki wato aiki da Ƙur'ani ɗin. Ma'ana abin da ka haddace kamar ka san shi kenan, to ka yi aiki da shi. Kada ɗalibin Alƙur'ani ko mai karanta Alƙur'ani ko hafizin Alƙur'ani kuma ya zo yana saɓo. Ma'ana ka yi karatu, Allah ya ce wala taqrabu zina, kuma ka je ka yi zina. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kada ku kusanci wato dukiyar maraya sai dai ta hanya mai kyau, ta hanyar da za ku juya musu kuɗinsu ko kuma yi masa amfani shi wannan maraya ɗin, biya masa kuɗin makaranta in kai ba za ka iya biya masa ba misali. To sai ya zama gashi ka haddace Alƙur'ani, ko kuma a'a kana karanta Alƙur'ani, ka karanta wannan ayar kuma ka je za ka ci kuɗin maraya. To wannan zai taimaka wajen raunin haddata ka. Allah Maɗaukakin sarki ba zai sa wa wannan karatun naka albarka ba, saboda kayi hani akan abu ko kuma ka karanta ayar da take hani akan wannan alhakin kuma kai ka je kana yi, to zaka ga haddarka za ta yi raunin gaske. Saboda haka ana so mai karanta Alƙur'ani ya yi ƙoƙari yana amfani da abin da yake karantawa don kar ya zame masa hujja ranar tashin alƙiyama. Saboda haka ana nuna min lokaci yayi, za mu dasa aya akan wannan wato gaba. In Allah yarda zama na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحفظ قرآني عسى يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي ويرتقي بياني.
يا رب يا رحماني، يا رب يا مناني، وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن.
يا رب يا رحمن، يا رب يا منان، وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن.